Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wani gagarumin asiri ya tonu a halin yanzu akan alaƙar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan yadda suke gani a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba akan ayyukan da take gudanarwa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da dumi sa dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda tabbas a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa ƙasar Najeriya tamkar ƙasar Nijar ce akan irin abubuwan da suke faruwa, domin haɗin kai mutane da yawa suke so tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya. Sai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka babu wata alaƙa da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya a bisa wasu abubuwa da suka faru tun a shekarun baya a lokacin da za a yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ba za a taɓa ƙulla kyakkyawar alaƙa 100% ba tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda mutane da yawa suka ga abin da ya faru a wannan lokaci. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fi son a ci gaba da mulkin farar hula a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda a lokacin da aka yi juyin mulki bai fito ya goyi bayan wannan juyin mulki da aka yi ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya, duba da irin abubuwan da suke faruwa a tsakani. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan rahotanni da za mu saka maka rahotanni ne masu muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka dangane da wannan al'amari. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda wannan abu ya kasance a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba ne, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, kun san a daidai wannan lokaci yana nan yana shirye-shirye da kamfen, waton zaɓe da za a yi a ƙasar Najeriya, domin yana so ya shiga takara a masa ɗauka wa'adi na biyu. To, ba za mu shiga shigun shugula ba bisa kan siyasar Najeriya. 'Yan Najeriya su suka san wanda za su zaɓa, su ne wuka hannunsu da nama, su suka san yadda za su yi. Amma abin da ya sa za mu yi magana a yau, to kashi, magana ce ta kai inda za mu mai da martani. Tinubu ya fito a kwanakin nan inda ya sadu da sarakan gargajiya na ƙasar Najeriya domin tattauna bisa kan al'amarin ƙasar Najeriya da rashin kwanciyar hankali da ke akwai a Najeriya. Ya rasa abin da zai ce sai zargin ƙasashe namu na AES. Ya ce dukkan rashin kwanciyar hankali da ake samu a Najeriya ya samo tushen ne daga rashin kwanciyar hankali da ke akwai a ƙasashen namu guda uku, Mali, Burkina da Jamhuriyar Nijar. Tinubu ya zarge mu ba gaira ba ba. Tinubu ya mance tarihi na Najeriya. Ya mance yaƙe-yaƙen da aka yi Najeriya. Tinubu ya mance da taimakon da ƙasar Nijar ta kama Najeriya a lokacin da Najeriya ake neman a raba ta a maida ta ƙasa biyu. Tinubu ya mance da taimakon da Nijar ta kawo lokaci zuwa lokaci ga sojojin na Najeriya. Tinubu zai zarge mu ya ce yau ta'addanci, rashin kwanciyar hankali, makasudinsa mu ne ƙasashen nan. To, A wata jarida da aka huddo, an tuna ma Tinubu lokacin nan da yake waton zaman adawa yake, ba mu san irin zaman da yake ba, ya taba fitowa a bisa kan wata jarida inda ya ce shi a ganinsa ya rufe ido bai ga can makwabta ba, amma ya yi mafalkin cewa shi dai bai tabbata ba, bai garar da za a ce Najeriya ta zamanto ƙasa ɗaya. Haka ya faɗi, "I no believe one Nigeria, I don't believe one Nigeria." Ya ce shi bai yarda ba a ce Najeriya ƙasa ɗaya ce. Kenan a lokacin nan yana fatar a raba Najeriya ta zama ƙasa biyu. Haka Tinubu ya faɗi, ba ni na faɗi ba, wata jarida ce ta ƙasar Najeriya ta faɗi haka a lokacin nan. To amma muna so Tinubu ya san da sani, ƙasashen AES a yau ta kansu suke, suna kokuwa da ta'addanci, amma ta'addancin Najeriya bai samo tushen shi ba daga jamhuriyar Nijar. Mu saurari shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mon général.
Ta cikin Lac Tchad. Ana nan Lac Tchad, mu masu jin tausayi har gudunmawa ko da taimako mun ka kai ma Najeriya.
Kwarai kuwa, kwarai kuwa.
Sojawa mu, ni ma mai ma wagga magana. Tun abin bai yi wurki ba, na yi zama can. Shekara 3.
Kun goga da su can.
Babu inda ban sani.
Haka ne.
Tun yana 'yan ta'adda waɗanga da ake iya zamna a tattauna da su, kamar waɗanda ke cewa milki bai yi muna kaza ba, ana iya a tattauna da su a shirya, ina can.
Haka ne.
Na san komi da ke faruwa can. Nigeria da muka kai ma wannan gudunmawa, sojawanmu Allah ɗaya san iyakar nawa sun ka mutu. Cikin Nigeria, duk yawan sojan da suke bugun gaba suna da yawan soji. Sojan Niger da sojan Chadi sun ka kai musu hari. Mutanen na nan da rai. Minister na tsaron ƙasa, General Mohamed Tumba, yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya.
Na cikin
Wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda, sun ka ce ma sojan Najeriya, "Ku zo ku zamna," kiya sun kai. Damasak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amshi Damasak.
Bayan sun kore 'yan ta'addan su.
Bayan sun kore 'yan ta'adda. Tun Damasak sai da sun ka bullo har Malam Fatori.
Allahu akbar.
Kilo wajen 100 da wani abu. Sojan Najeriya ba su zo ba. To, mu mun kai gudunmawa wannan lokaci. Abin ya samu ya kwanta. Ne abin ya kwanta saboda 'yan ƙasar Turai wannan ba su samu mashiga wannan lokacin. Mulkin Najeriya na wannan lokacin bai saka musu ragama kwata-kwata ba. Akwai sakin ragama, tunda suna shigowa suna ɓanna, suna haɗa kai, suna kama 'yan ta'adda, amma cikin hirgice ne suke shigowa, ba su samu sakin ragama ba.
Na'am, na'am.
Kamar ga yanzu.
To kaji, a lokacin nan gwamnatoci ne adda kwai a Najeriya wanda suke tsare da ƙasa, kuma gwamnatoci ne wanda a lokacin nan suna sara suna dubin bakin gatari. Ba yau ba ne ba inda adda kwai gwamnati wanda ya bar ƙasarsa hannun 'yan ta'adda, hannun Turawan Faransa da sauransu. Shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ba so ɗaya ba so biyu ba ya sha fitowa ya shaida ma 'yan Najeriya, saboda ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Yana jan hankalinsu bisa kan cewa hannunku mai sanda, ga abin da muke gani yana shirin shigowa ƙasarku. Amma duk da haka ba su saurari.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka daga daidai yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ya ci a ce akwai wata kyakkyawar alaƙa wadda za a bayyana, haka zalika kuma suke aiwatarwa a tsakaninsu. Amma a yanzu haka a maganar da muke muku, babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya. Kuma mai sauraro, ka san cewa ba komai ne ya kawo wannan rabuwar kan ba face illa don juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, wanda mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a lokacin baya goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi.
Domin kuwa shugaban ƙasar Nijar ɗin na lokacin, wato Muhammadu Bazoum, kasancewa a lokacin ya kasance shi ma yana mulkin farar hula a cikin ƙasar Nijar, kuma za ka iya cewa suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne sa a lokacin ƙarfin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ya fi tasiri, duba da irin alaƙar da take tsakani. Sai kuma a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta raba kanta da ƙasar Najeriya akan wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa bai kamata a ce a raba kai tsakanin Nijar da Najeriya ba. Haɗin kai shine ya fi daɗi a tsakaninsu, haka zalika kuma haɗin kai shine abu mafi sauƙi, haka zalika abu mafi kawo taimako a cikin al'umma. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka ga wannan abun mamaki ya faru a wannan lokaci, domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin wannan al'amari zai faru ba a yanzu haka. Muna fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ci gaba da kawo wa ƙasashenmu zaman lafiya akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Amma yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ta ra'ayinka. A matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, kana ganin cewa a ci gaba da alaƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya kamar yadda ake da, ko kuma kana ganin cewa bai dace a ci gaba da wannan alaƙa ba, domin wasu da yawa suna so, wasu kuma da yawa ba sa so? Haka zalika, mai sauraro, kai ma a yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, me za ka iya cewa, ko kuma mu ce na ɗan ƙasar Nijar, me za ka iya cewa akan wannan alaƙar da take tsakanin waɗannan ƙasashe? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.